بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan ya ce, Malamin Allah, a taƙaice wane ne Hajjaj bin Yusuf? Hajjaj bin Yusuf Saqafi. Wai, wannan ayi lacca ce, sai dai mun samu lokaci, insha Allah za mu yi lacca kamar awa 2 akan waye Hajjaj bin Yusuf Saqafi. Wani gwamna ne aka yi shi a yankin Basra da Kufa daga kabilan Saqif ɗin nan na Ta'if ya fito. Dama annabi ya ce fi Saqif mubidin mubirin wa kazzab. Allah zai jarabci kabilan Saqif da fitan mutum biyu, ɗaya mai zubar da jini, ɗaya maƙaryaci. To sai Muktar bin Ubaid as-Saqafi, wanda ya da'awar annabta, ya fito daga kabilar. Sannan Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi, wanda asalinsa Alaramma ne, mahaddacin Alkur'ani, makaranta gare shi ma yana ba yara hadda Qur'ani suna hadda, sai ya shiga siyasa, kawai sai ya zama mara mutunci. Aƙalla ana lissafawa ya kashe mutane aƙalla 10,000. Amma a cikin littafin Siyar A'lam an-Nubala na al-Imam Zahabi ya ɗan taƙaita bayani a kansa, ya faɗi abubuwan da ya yi. Sannan kuma a lokaci guda yana son alarammomi, yana son hafizan Alkur'ani, yana shi yasa aka wa Qur'ani ɗigo da wasali, aka ƙirga hurufansa. Ya buɗe makarantun Qur'ani da na Islamiyya masu tarin yawa, ya giggina masallatai, amma fa yayi zuba kuma da jini, yayi hidima ta can, yayi barna ta can, to kuma ya mutu yana gaban Allah. To da aka kaga magana ta ƙare. In wuta zai sa shi ya sa shi, in aljanna zai sa shi zai sa shi, in gafara zai masa ya masa. In shi yasa ne ya ce ba ma son sa saboda irin barnar da yayi, amma ba za mu yanke masa hukuncin ina Allah zai saka shi ba, wannan ba a hannun mu yake ba. Mun ga abin da ya na kirki, mun ga abin da ya na barna, amma barnar tana da yawa. Dan mafi yawa manyan sahabban nan shi ya kashe su. Shi ya kashe Abdullahi bin Umar, shi ya kashe Abdullahi bin Zubair, ya yanke kansa ya sa a kwano, ya sa aka kai wa mahaifiyarsa Asma'u binta Abubakar. Lokacin shi yana jagorancin Makka da Madina, aka yi wani yaƙi, shi ya kashe masu habbai masu yawa a yaƙin Harra wanda aka yi a Madina. Da sauran abubuwa dai waɗanda ba su da daɗin ji, duk saboda mulki kuma. Kamar da dai muke gani yanzu, ƙasar Yaman ana ta kashe-kashe saboda mulki, ƙasar Libya ana ta kashe-kashe da zubar da rayuka saboda mulki, ka gane, ƙasar Lebanon ana ta zanga-zanga da faɗace-faɗace saboda mulki, ƙasar Iraki ana ta kashe-kashe da zubar da jini saboda mulki, ƙasar Syria ana ta kashe-kashe da faɗace-faɗace saboda mulki, kuma kwanan baya aka yi na Sudan da na abin nan, ina Afghanistan har yanzu ana yi shi, shi ma duk akan mulki, dukkan mulki. To waɗannan abubuwa dama annabi ya ce in alkiyama ta kusa tashi za a yi ta zubar da jini. Kai da ka kashe baka san wanda ka kashe din me ya maka ba, sannan kai kanka da aka kashe baka san me kai ba. Wani yana kasuwa sai jibam ya tashi, bai ma san me ya ba. Wani yana masallaci za a kashe shi, wani yana gida za a kashe shi. Wasu ma suna sallah kawai wani ya je saka bam a masallacin duk aka mutu. Wani ya kai makaranta ya saka, wani ya kai kasuwa, kuma yana cewa Allahu akbar. Wani kuna tafiya a titi kawai kuga an buɗe wuta, kawai an kakkashe mutane. Me kuka yi ma ba ku sani ba, me kuka yi din ma ba ku sani ba, kawai dai an kashe ku shikenan. Shi ma da za a koma gefe da shi, kai waɗannan me suka yi ma bai sani ba, ba shi da wata cikakkiya amsa. To wannan shine alqatil wal maqtul da za a yi ta yi. Ka ɗau wuƙa ka kashe mutum, shi ma ya ɗau wuƙa ya kashe wani, ana ta zubar da jini. To alama ce ta tashin alkiyama. To shi wancan sarki yana da kyau kawai tarihinsa, za ka san tarihinsa ne don abu uku. Na farko, ka san abin yadda ya faru. Na biyu, don ka san yadda Allah yake ba mutane talala, azzalumin mutum macuci Allah ya bashi talala. Sannan na uku kuma ka ga yadda Allah yake karar da abubuwa. Duk abin da ya baka tsoro wata ran sai ya baka tausayi. Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum al-akhirin kazalika naf'alu bil mujrim. Lokacin da aka ji ba shi ciwo ya same shi, jama'a suka yi ta murna, Allah Allah.
Addu'a Allah ya gama da shi. Sai ya samu labari duk gari ba mai masa fatan ya warke, ba mai masa fatan ya tashi, ba mai masa fatan alheri. Sai fito ran Juma'a ya hau kan mambari, kuma shine limamin garin. Yace ya ku mutane, labari ya ishe min, tunda kuka ji ba ni da lafiya kuke ta mummuna addu'a. Yace to ya kama haka ya kamata dama ku yi, tunda ku abin da kuka shina kenan. Kuna ta mun fatan in mutu, kuna mun fatan ka in tashi, wasu ma daga cikin ku suna mun fatan Allah ya saka ni a wuta. Yace to ku san wuta fa ba ta ku bace, kuma Allah ba naku ne ku kaɗai ba. Sai daga hannu ya ce ya Allah ka yafe min, amma jama'a sun ce wai ba za ka yi ba. To ikonka za ka nuna ko su za ka saurara? Kaga tsiyan malami ya karkace kenan ko? Duk barnan da yake ashe ya san Allah. Yace Allahumma ghafirli fa innahum yaz'umuna annaka la taf'al. Allah na zo ka yafe min, amma duk sun ce ba za ka yi ba. Duk sun ce ba za ka yi ba, wanda yake min zaton za ka yi. To, a gani. Da ya gama in ya kashe Abdullahi dan Umar za a samu matsala saboda yawan almajiransa da yawan mabiyansa da masu girmama shi. Sai ya ce ma wani yana yawan dawafi, sai ya ce ka je kusa da shi yana dawafi ka soka masa wani abu mai dafi, kamar ma shi ce soka masa, sai kai kamar kuskure ne abin ya faru. Abdullahi dan Umar yana dawafi kawai sai ya tsire shi da wannan abu. Shikenan aka zo kamar dan abu dan kankani, amma da yake akwai guba a ciki sai ya ta kumewa. Kuma har gashi ya zo dubiya, ya ɗebo jama'a suka zo dubiya. Wai zai wa Abdullahi dan Umar wayo, wai wannan wanda ya abin nan sai mun hukunta shi. Abdullahi dan Umar ya ce akai kai ce kai kai tunda kai ka ba da dama, harami guri ne mai tsaro, guri ne mai zaman lafiya, kai yadda aka shiga ake shiga da makamai, kai ka sa aka yi shari'a sai an je gaban Allah. Mutum na ƙarshe da ya kashe shine wani babban malami da ake kiransa Sa'idu bin Jubair, malamin tafsiri, malamin Qur'ani, malamin fiqh. Yasa aka kamo shi, ya zazzage shi, aka ɗaura hannunsa, yasa aka ɗora shi akan buzu, aka zo da takobi. Sun yi doguwar tattaunawa tana nan a cikin tarihi. Da kansa ne ce in ka kashe ni, ni ne na ƙarshen wanda za ka kashe, ba za ka ƙara samun damar kashe wani ba. Da kai na ƙarshen ka ya zo. Ya fille masa kai. Akwai wani mutum, mutuminsa ne, amma sai matsala ta samu tsakaninsu, kawai sai ce a ji a kamo shi, a ji a ɗaure shi. A kamo shi aka ɗaure shi. To ƙarshe dama kawai kisa ne, shi ba shi da wata yare, kawai daga ɗauri sai kisa. To sai wani abokin Hajjaji ɗin, abokin wancan, ya zo ya ce da Allah wa ka san yadda muke da alaƙa da shi, kai ma yadda kake da alaƙa da shi, a taimaka a sake shi. Sai ya ce shi ba zai sake shi ba, amma tunda ka nema masa alfarma, zan sa a fito da shi, a zo da shi gaban jama'a, ga hauni mai filla kai, zan rubuta takarda guda biyu, ɗaya mutuwa ɗaya rayuwa, zan nannaɗe in aje a gabansa. Iya alfarmar zan masa kenan. In ya ɗauko ta mutuwa, dama a durƙushe yake a gaban hauni filla kansa. In ya ɗauko rayuwa, to na maka alƙawarin ba za a masa ko ba za a kwance shi. Sai ya tafi kurkuku, ya je samu mutum ya ce to nayi da Hajjaju ya sake ka yaƙi, nayi ya yafe maka yaƙi. Ya ce gobe zai sa a fito da kai, a zo da kai, a durƙusar da kai, hannunka a ɗaure, ga hauni riƙe da ƙatuwar takobi ya tsaya. Za a aje maka takardu guda biyu, ka ɗauko ko ka nuna wacce kake so, ko ka ɗauko da hannunka abin nan ɗinka. Sai nema alfarma, ce to a kwance mun hannuna ɗauka da hannuna, shine ni ma alfarmar da nake nema. Da Hajjaji ya tayi sai ya kira mai rubutun, sai ce ko ce ka sa mutuwa a jiki, ki sa mutuwa a jikin kowace, duk wacce ya ɗauko sai na kashe shi. Saboda haka aka zo takardu guda biyu, aka ce ɗaya za ka ɗauka. Yace me a jikin ɗayar? Aka ce ƙatulu. A jikin ɗayar fa? Aka ce hayatu.
Shikenan na ɗauki hayatu na sha, aka ce eh. In na ɗauki ƙatalu na mutu, aka ce eh. Sai haka ya ce, kamar ga takardar nan haka a dunkula haka guda biyun nan haka, wannan da wannan haka, hayatu da mautu, kaga baka san me a jiki ba. Sai ya ce to bismillah, ɗauka sai haka, sai danna ta a baki, ya murje ya murje ya murje ya haɗe. Ai budewa za ka yi, kamar ya budewa zan, ai wannan za a buɗe. Ya ce wannan za a buɗe, idan an ga hayatu a nan to na ɗau mutuwa, in an ga mutuwa a nan to na ɗauki hayatu. Shi ba Hajjaji ya ce wannan da kike ya ba ƙaramin ƙwallon ya sha kawai. Saboda haka ko ma tsaya a buɗe ba waƙa ce je ka kawai, ya gane dabarar da aka aje, ba ma tsaya an buɗe wani ɗaga aka ce tashi ka tafi kawai shi kenan. To saboda haka abubuwan suna da ban mamaki da daban tsoro, wato abubuwan da suka faffaru na zubar da jinin mutane saboda duniya. Wani ce malam da Allah ana so a ƙara mun bayani akan salatu tasbihi. Duk sallah sunanta salatu tasbihi domin ana tasbihi a cikinta. Amma ita wannan an keɓance ta da wannan suna saboda ƙarin da ake yi na tasbihi a cikinta guda 75 a kowace raka'a. Tunda raka'a huɗu ce, an yi tasbihi guda 300 kenan a cikin raka'a huɗu. Wanda yasa ake kiranta salatu tasbihi. To akwai abubuwa guda uku. Na farko, hukuncin yinta. Na biyu, ingancin hadisinta. Na uku, yadda ake yinta. Dangane ga ingancin hadisin, malamai ba su yi ittifaki akan bai inganta ba, ko ba su yi ittifaki akan ya inganta ba. Da haka malamai sun kasu biyu. Akwai ɓangaren malaman da suka ce wannan ruwayoyi da suka zo da salatu tasbihi sun inganta. A cikin wannan ɓangare akwai Sheikh Muhammad Nasir Din Al-Albani. Har ya mutu yana fatawa akan ingancin hadisin salatu tasbihi. Bincikensa da ijtihadin shi bai ga wata illa ba akan ingancin wannan hadisi. Ya tattara hanyoyin kuma ya faɗi hanyoyin da suke da inganci da wanda ba su da inganci. Da haka a ƙarshe ya yi hukunci akan hadisin ya inganta. Akwai su Imamu Suyuti, manyan malamai suna nan a jejjere. Akwai wasu kuma da su bincikensu da ijtihadinsu da ƙaƙalansu da naƙalce-naƙalcen su kuma sun ce bai inganta ba. To saboda haka idan mutum tunda ijtihadi ne da hukunci da bincike ya gamsu da binciken da su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani suka yi da sauran malamai, to a gurin sa wannan ruwaya ta inganta, don haka zai iya yin wannan sallah kuma zai iya cewa wani yayi, kuma babu laifi. Hukuncin hadisin kenan. Na biyu, hukuncin yin ta mustahabbi ne. In mutum yayi zai samu lada, in bai yi ba ba shi da wani alhaki, ba farilla ba ne, ba kuma sunna ce mai ƙarfi kamar yadda shafi'i da wutiri da raka'atul fajr yake ba. Raka'atul fajar da shafi'i da wutiri su ne mafi ƙarfin nafila a duniya. Babu nafilar da ta kai shafi'i da wutiri, bayanta babu wata nafila a duniya da ta kai raka'atul fajr. Waɗannan su ne suka kowace nafila girma a duniya. Daga nan sai rawatib. Rawatib su ne nafilfilin da ake ko kafin farilla ko bayan farilla, wanda za ga sukan zo ruwaya raka'a 10 ko raka'a 12, bi kafin azahar, bi bayan azahar, bi bayan magariba, bi bayan isha, bi kafin asuba, ko huɗu kafin magariba azahar, bi bayan azahar, biyu bayan magariba, bi bayan isha, biyu kafin asuba, sai su baka 12. To mai bin wannan kuma ita ce ƙiyamun laili. Ƙarfin nafila daga shafi'i da wutiri da raka'atul fajri sai rawatib sai ƙiyamun laili. Shine sallar da zaka tashi tsakar dare kayi raka'a 11 ko raka'a 9 ko raka'a 7 ko 5 ko 3 ko 1, sai zama wutiri. Wannan shine masu ƙarfi. To sannan akwai kuma nafilfili da wani dalili yake tasowa a yi su.
Kamar su dukhulul masjidi, tahiyatul masjid ko raka'atul masjidi, wannan ana yin sa ne saboda shiga masallaci. Sannan akwai kuma wacce ake kira su ne zawatu sabab, wanda wani abu zai taso a yi, kamar raka'atul abin nan istikhara, salatul istikhara. Kaga sai in kana son za ka yi aure ko za ka yi kasuwanci ko za ka yi tafiya ko za ka yi kaza, sai ka yi raka'a biyu ka yi addu'a kafin ka yi sallama akan Allah ya shiga lamarinka ya sauƙaƙa maka abu. To sannan akwai kuma sauransu. To ita salatu tasbihi raka'a huɗu ce, yadda kake normal sallar ka haka za ka yi ta, amma akwai wasu gurare guda biyar a cikin sallar ko gurare shida da ake son ka yi tasbihi. Na farko, idan ka yi kabbara harama, ka yi du'awul istifta, ka yi ta'awizi, ko ka yi karatun, to kafin ka fara karatun Fatiha ɗin, kafin ka fara karatun Fatiha sai ka yi tasbihin sau 10, 15. Bayan ka gama karatun Fatiha kuma ya zama nawa? Ya zama 25. Idan kai ruku'u sai kai 10, ya zama nawa? In ka ɗago sai kai 10. In kai sujjada sai kai 10. In ka ɗago sujjada sai kai 10. In ka koma sujjada sai kai 10. To kawo 75 ya cika. Kenan a tsaye ne ake yin 25. Kafin a fara karatu a 15, in an gama karatu kafin a tafi ruku'u a yi 10, ya zama 25. To kowace raka'a haka za ka yi, ka saka wa kowace raka'a wannan. Ko bai shafi tasbihin fa da ake a ruku'u ba, yana nan sai an yi shi na subhana rabbiyal azim kafa uku akalla. Bai shafi wanda ake a sujada ba na subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Bai shafi wanda an dago daga sujada ake rabbi gifirli warhamni wa afini wahdini warzuqni. Waɗannan duk suna nan yadda suke, sai bayan kayi su ne sai kuma ka ƙara da wannan. Shi kuma tasbihin yadda ake yin sa, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan dai baqiyatus salihat su ne dai ake sa su a ciki. To falalar shine a hadisin roman yayi yawa, akwai romo da yawa, kuma romo a wajen Allah ya mafi ƙarfin haka, cewa za a yafe maka zunubanka wanda kai da kuskure, da wanda kai da ganganci, da wanda kai da mantuwa, da manyan da ƙanana, duk za a yafe maka su sakamakon wannan sallah da kai raka'a huɗu wacce ka sa tasbihi a ciki. Da kuma sannan an zo cewa ka yi ta sau ɗaya a rayuwarka, kar ka sake maimaitawa shikenan. In kai haka ma yayi, ko ka duk shekara kai ɗaya, ba za ka sake ba sai wata shekara, ko duk wata ka yi, ko duk sati kai ma kana da iko kai kullum. Ya zo za ka iya yi kullum, za ka iya yi mako-mako, za ka iya yi wata-wata, za ka iya yi shekara-shekara, za ma ka iya yi sau ɗaya. In kai sau ɗaya a rayuwarka shikenan, falalar da ya ka shiga ciki. To wannan shine ake kira salatu tasbihi, wanda za ka ga da wuya ka ga littafin da zai tattaro sallar nafilfili sai ya kawo ta. Ko wannan sahihu fiqh sunna din sai da ya kawo. Gashi ya ce komai sahihi zai kawo, amma sai da ya kawo. Haka nan dukkan littafai da zaka duba, in dai za wanda suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kaga salatu tasbihi ta an tayo ciki. To wannan shine ake kira, akwai irin su salatul haja, salatul tasbihi, salatul istikhara, akwai salatul tauba ma. Mutum yayi sabo, yayi nadama, sai ya tashi ya sallah raka'a biyu, sai ya roki Allah ya yafe masa. Ta ma akwai salatul tauba. Akwai salatul haja kuma, kana da wata buƙata kai sallah raka'a biyu, ka daga ka gaya wa Allah. Kamar yadda wani makaho ya zo ya ce, ya Rasulullah, ni ina da buƙata. Ce me buƙata kai? Ce ido na ya buɗe. To kai haƙuri mana idan kai ci gaba da a rufe, roƙa maka Allah ya baka aljanna. Yace duk da haka dai ina son aljannan kuma ina so ido na ya buɗe. Annabi ya ce to je ka kai sallah raka'a biyu. Sai kai ga annabi ya ga masa addu'a, yana na a cikin sunan na Ibn Majah.
Da sanadi ingantacce, ce ka je kai addu'a, kai wannan sallar, kai wannan addu'a. Ya je yayi sallar, yayi addu'ar, kuma idan sa ya buɗe. Wana taɓa ba wani makaho, ya ce shi yayi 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 har yanzu. Nace to ai kai Allah bai kaddara idan ka zai buɗe ba, yasa yake amsa, ai ka ci gaba da zaman ka a makaho. Dama annabi ya ce wanda ya rasa ido biyu ya haƙuri za a bashi aljanna. Ya ce shi da aljanna dai a ƙara masa idan sa ya buɗe. Nace to kaga sai Allah ya karɓa, ai zai buɗe idan ko. Sai Allah ya ba mu dacewa. Subhanallahi
الرحمن الرحيم.